Mala'iku bayin Allah ne da Allah madaukakin sarki ya halicce su da haske, ba a ce da su maza, ba a ce da su mata. Bal ibadun mukramun. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin su akwai wanda Allah ya gaya mana sunayensu a Qur'ani. Allah madaukakin sarki dan ya so mu sani, kuma ya gaya mana ayyukan wasu daga ciki, nan ma dan ya so mu sani. Mala'ikun Allah adadin su ba wanda ya san shi sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sama ta ɗaya akwai wani daki kamar yadda a duniya akwai Ka'aba. Irin yadda mutane suke kewaye Ka'aba da niyyar dawafi, shi ma wancan ɗakin na sama ta ɗaya haka mala'iku suke kewaya shi da niyyar dawafi. Tun da Allah ya halicci duniya, kullum mala'ika 70,000 ne suke shiga su yi dawafi su fita, har yau ba a zagayo na farkon su ba. Sai ya karanta wannan aya: wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Da haka wannan shine ma'anar imani da mala'iku. Daga cikin su akwai masu karɓar rai. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Daga ciki akwai mala'ika Jibrilu, akwai mala'ika Mika'ilu ko Mikala. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Akwai munkarun da nakirun ya zo a hadisi. Akwai raqibu atidu ya zo a ayar Qur'ani: ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'ikun da ake kira da suna kiramin barara, kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Musannan kuma akwai hafizina, hafaza, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Da ire-iren wannan, wannan shine imani da mala'iku. Mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne kamar yadda kafiran Makka suke faɗa. An gane ko? Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu inkari akan haka. Su suna cewa mala'iku wai 'ya'yan Allah ne mata. Shine Allah madaukakin sarki ce: wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Wa yus'alu. To haka nan Ubangiji ya ce: ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadibun asqafa al-banati ala al-banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun. Da haka Allah subhanahu wataala bai da ɗa, la namiji wala mace. Wannan da'awar ta cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ita ta bayi wasu suke bauta musu. Cikin kafirai akwai masu bautan mala'ika. An gane ko? Shi ne Allah madaukakin sarki ce wai suna yin haka ne da niyyar wai tunda mala'iku a aƙidar su ‘ya'yan Allah ne mata, wai suna kamun kafa da su ne don su isar da su zuwa ga uba, wal iyadu billah. Shi ne Allah madaukakin sarki ce: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Da haka Allah madaukakin sarki ya karyata su. Shi yasa a ranar alkiyama Allah zai tashi masu bautar mala'iku ya hada su da mala'iku. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Da haka mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, sannan kuma ba ababen abautawa ba ne. Amma ka yadda da cewa akwai su, wannan shi ne yana daga cikin sharadin imani, yana daga cikin sharadin nagarta. An gane ko? Akwai waɗanda ba su yarda cewa ma akwai mala'iku ba, da ido baya ganin su, da haka babu su. Su a wajen su duk abin da ido baya gani, to wannan abin babu shi. To in dai wannan ne, shi kansa Allah din ba za ka yarda da shi ba, domin me? Ai ido baya ganin sa. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. To sannan yana daga cikin imani da mala'iku tsayawa a inda Allah ya tsayar da kai, babu ragi babu daɗi. Ba a kirkira suna a ce mala'ika da sunansa kaza, ko akwai mala'ika mai suna kaza. Babu wannan, ƙarya ne. Duk mutumin kuma da ya haka, to ya samu matsala a babin al'imanu bil mala'ikati, imani da mala'ika. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana sunayen waɗansu daga cikin mala'iku.
Cikin hadisai ingantattu dole mu imani da shi, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana sunayen wasu daga cikin mala'iku cikin ayoyin Qur'ani, dole mu imani da wannan. Ya gaya mana ayyukan wasu, dole mu imani da wannan. Shi Allah yake so mu yadda mu sani, kuma iya abin da ya so ya sanar da mu kenan. Amma duk abin da Annabi bai gaya mana ba, Qur'ani bai gaya mana ba, to baya halatta gare mu mu faɗa dangane da sha'anin mala'iku. Yanzu akwai mala'ikan da ake faɗa wanda malamai suka ce babu shi, ƙarya ne, wai mala'ika Azra'ilu ce, wai mai karɓar rai. Har wani mawaƙi yana wai Azra'ilu idan sai ya ja kululu, wai na ga idan. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Lallai mutum yana iya kafirta idan ya yi gaban kansa a babin al'imanu bil mala'ika. Kafirai da suka ce mala'iku mata ne, kawai ce musu matan, Allah ya ce sun kafirta. Innal ladina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Wadanda ba su imani da Allah ba su suke kiran mala'iku da sunan mata. Da haka su mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne. Ba haka nan halittar da Allah madaukakin sarki yau mala'iku cikin su suna da fuka-fukai. Akwai mai fuka-fukai biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai 600. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Ya tabbata a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'ika Jibril wa lahu 600 janahin, yana da fuka-fukai guda 600. Kada saddal ufuka, ya cika duniya kaf, ko ina ka kalla shi ne. An gane ko? To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wani mala'ika daga cikin mala'iku, ya ce daga fatar kunnensa zuwa kafaɗarsa tafiyar shekara 40,000 ce. Kaga wannan yana nuna girman halitta. Wannan shine abin da Allah sarki ya umarce mu da mu yi imani da shi dangane da abin da ya sanar da mu. To sauran mala'ikun da ba a gaya mana ba, sai mu yi imani da su jumlatan la tafsilan. Mun yadda Allah yana da mala'iku, yawansu shi kaɗai ya sani, kuma ya wakilta wasu daga ciki da ayyuka. Waɗanda ya gaya mana mun sani, mun yadda. Waɗanda bai gaya mana ba, mun yadda a dunkule akwai, shi kenan a wuce wajen. To sai ka yadda da wannan sannan ka zama managarcin bawa.